Barka da zuwa YouTube channel ɗina. Sunana Maryam Bichi, ƙwararriya akan harkar kasuwancin kafar sada zumunta. Barkanku da zuwa. Idan baƙo ne ko baƙuwa, a danna subscribe, sannan kuma a danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku idan mun ɗora wani sabon bidiyo ɗin. A yau na zo mana da yaya ake fara kasuwancin kafar sada zumunta, wato social media marketing. Mutane sun tambaya ta ya za su fara digital marketing. A bidiyo ɗina da ya gabata mun yi bayanin akan shi kan shi mai digital marketing, sannan muka ce social media marketing shi ma wani sashe ne ko wani ɓangare na digital marketing. So social media, akalla ba a ƙasar ba, ƙididdiga ta nuna akwai mutane sama da 3.6 billion, wato sama da mutane biliyan 3 da 600 da dubu 600 ne ko da 600, ba ma dai gane turancin Hausa ba, amma dai 3.6 billion yana nuna cewa akwai, kun ga, mutane bila adadin da suke hawa kan kafar sada zumunta. Wannan ƙididdiga ta zo mana ne daga shafin statista.com, da mai son ya ƙara zuwa ya duba don ya daɗa confirming. So idan kana so ka fara shi ma kasuwancin kafar sada zumunta, na ɗaya abin da za ka fara yi shine ka nema ilimi. Learn about it. Ka je ka nema ilimi. Akwai platforms, shafuka da dama da kuma manhajoji da zaka iya zuwa. Wasu free ne, wato kyauta ne, wasu kuma ana iya biya ka je ka koyi wannan ilimin. Na biyu kuma shine ka nemi ɓangaren ƙwarewa, ka samu niche, ka yi ƙoƙari ka samu niche, ɓangaren ƙwarewa. Idan aka ce niche, ka samu ɓangaren da ka fi iyawa da kuma ka fi ƙwarewa. Za ka iya zaɓa ka ce za ka ringa yin Instagram marketing, za ka iya yin Facebook marketing, WhatsApp marketing, kuma za ka ringa yin advertisement, ko kuma za ka zaɓi inda kana so ka ringa sai da wani ilimi naka. Misali, ka karanta geography ko ka karanta biology ko mathematics, duk dai, ko kuma kana so ka zama YouTuber ko content creator, kana so ka ringa amfani da ka ringa posting content. Sai kuma abu na uku, ka zaɓi kafar da kake so ka ƙwarance a kanta. Ka zaɓi kafar da ka fi so a ringa ganin ka a kai. Misali, ni kafar da na fi so a ringa ganina a kai Instagram ce, amma kuma ina da shafuka a sauran irin su TikTok nan, YouTube da Facebook da Twitter. So ka zaɓi kafar da ka fi so a ringa ganin ka a kai, sannan ka zaɓi kafar da ka fi iyawa ko ka fi ƙwarewa a kai. Sannan abu na biyu, abu na huɗu, ka zama ka jajirce, akwai consistency. In dai duk abin da ka fara ka zama na ka jajirce a kai, you are consistent kullum. Social media, duka kafafen sadarwa na zamani suna algorithm ɗinsu, system ɗinsu yadda aka yi shi system ne na jajircewa. Dole algorithm ɗin yana so ka ringa showing up koyaushe. Sannan na biyu, ka samu plan. In dai kana so ka kware akan kasuwancin kafar sada zumunta, ya zamana kana da content plan, ko kana da calendar, ko kana da to do. Duk wani abu da za ka yi, ka yi shi a cikin tsari. Yau ga abin da zan yi, gobe ga abin da zan, bayan ƙarfe kaza ga abin da zan, saboda kar ka zama rikitacce, ka zama overwhelmed. Sai abu na ƙarshen ƙarshe da nake so in gaya mana akan yadda za ka fara kasuwancin kafar sada zumunta shine haƙuri. Dole ba za ka fara yau gobe ka samu abin da kake so a gobe, ko kuma ka fara a yanzu yanzu ka samu abin da kake so yanzu. Sai an yi haƙuri, an haɗa da addu'a, an kuma haɗa da consistency kamar yadda na faɗa, jajircewa, sai ka ga an sami abin da ake so. Na gode.